Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi. Labari da muke samu game da maƙwabtanmu, wato ƙasar Benin, game da cewa shugaban sojojinsu ya ɗau mataki mai tsanani game da shugaban ƙasansu akan cewa ya kori sojojin Faransa ko kuma su cire mai tsaro. Da dai maganganu da ya yi, wanda ga yanda na ga labarin nan a rubuce da Faransanci da kuma yanda na ji wasu 'yan uwa suna fassara abin da maganar take nufi. To a taƙaice wannan magana muna fatan Allah ya sa haka take. Allah ya sa haka take, saboda a wannan lokacin yawancin bayanai in ka gansu in ba ka samu tabbaci ba, to kar ka ɗauka haka abun yake. Amma muna fatan wannan magana Allah ya sa haka take, muna burin haka. Saboda cewa da suke sun ɗauki wannan mataki saboda sojojinsu da ake kashewa, an kashe 20, an kashe 7, an kashe kaza. Kaga wannan abu ne wanda Nijar ta zamna a ciki, abin da Burkina ta zamna a ciki, abin da Mali ta zamna a ciki, wanda kuma yanzu alhamdulillah an samu sauƙi ba kamar da ba. Saboda da abun yana faruwa babu mataki, yanzu kuma abun duk da yana faruwa kaɗan kaɗan amma ana ɗaukan mataki ba kamar da ba. To muna fatan Allah ya sa wannan abun da gaske ne. Allah ya sa wannan matakin sun ɗauke shi da gaske, kuma muna fatan Allah ya sa su ma 'yan uwanmu na Najeriya su ɗauki irin wannan matakin kuma wanda ya hi shi. Saboda maganar gaskiya in za a yi ta, Nijar da wahala samun tsaronta, cikakken tsaro, matuƙar Najeriya ba ta ba da haɗin kai ba. Wannan duk mai tunani da hankali da son gaskiya, matuƙar yana arewacin Najeriya ko kuma yana ɓangaren Nijar irin Doso, Tawa, Maradi, zai san Zinder, zai san wannan magana haka take. To muna fatan Allah ya ba su nasara su ma su ceto ƙasarsu kamar yadda waɗannan mazajen guda uku suka tashi suka ceto ƙasashensu, Nijar da Burkina da Mali. Allah ya tsare mana su. Muna fatan Najeriya da Benin su ma su tsaya su kori Turawan nan, su tsaya su gyara waɗannan matsalolin, saboda gaskiya 'yan uwanmu na Najeriya akwai abin tausayi. Wani lokacin yanzu an kai yanayin da 'yan uwanmu na Najeriya in za ka zo ka faɗa wa mutum gaskiya zai kalli kamar dan ba ƙasarka ba ne. Duk lokacin da muka yi wata magana akan Najeriya sai a ce me ya samu, ai ba ƙasarmu ba ce, gashi gashi gashi. Ku ji tsoron Allah 'yan uwa, ku tsaya ku nema wa kanku mahita. Masu son gaskiya daga cikin ku ma suna ƙoƙarin neman mahita. Wanda duka ji yana irin wannan magana son rai ne yake damun shi, ko kuma bai da kishin ƙasa kwata-kwata. Babu atifa cikin ran shi. Bai san me yake samun 'yan uwan shi ba da suke ƙauye, ko kuma abin ya sani amma bai dame shi ba. Amma wallahi da ka san abin da yake samun 'yan uwa da suke cikin irin Zamfara, Sokoto, Kebbi, da baka tsaya ana magana akan a nemi hanyar gyara ba, ka tsaya kana cewa wai dan ba ƙasan mutum bace shi yasa yake cin mutunci yana faɗin abubuwan da ba su dace ba, ba haka abun yake ba. 'Yan Nijar suna da kishin ƙasa kuma suna da atifa. Duk lokacin da suka ga wani abu yana faruwa cikin ƙasar Najeriya za su ji zafi kamar yadda in yana faruwa cikin ƙasar Nijar. Amma ku 'yan uwanmu na Najeriya da wahala ku fahimci haka. An kai lokacin da yanzu a Najeriya ne mutum zai fito ya yi wani abu da ba daidai ba, malaman ma za su zo su faɗa mai gaskiya, amma zai fito ya yaƙe su, ya nuna cewa kamar malaman suna hasada da shi ne. Najeriya aka samu wannan. Ka kalli 'yan fina-finai, duk lokacin da malamai suka fito suka faɗa musu wani kuskure da suka yi, za su kalli cewa malaman suna musu hasada ne saboda ɗaukakar da suka samu da abin da suke samu. Kalli irin abin da ya faru da wannan Ado Gwanja lokacin da ya wata waƙa da malamai suka fito suka yi maganganu, ka ji abubuwan da yake faɗi. Da ya zo ana tattauna da shi wajen Hadiza Gabon kuma yake cewa wai ɗan adam duk matakin da yake a kai in ya yi ƙoƙari zai iya tsallake wannan matakin ya tai na gaba. Amma kuma sai ya zo da ya zo yana maganan malaman da suka mai raddi sai yake cewa wai duk abin da ka ga ɗan adam yana ciki ka ƙyale shi, Allah ne ya jarabce shi, kai ma da ka samu wannan matakin da kake ciki Allah ne ya kai ka, shi ma Allah zai ɗaukan shi kai shi. Ka diba a baya ya ce game da neman duniya za ka iya tashi ga mataki na ƙasa ka tai na sama, amma game da biyan Allah, game da biyayya ga Allah, game da canza munanan halayenka, wai ba za ka iya tashi ga matakin da kake ka tai na sama ba sai Allah ya kai ka. To wannan shine halin da 'yan uwanmu suke a ciki. Kuma wallahi ku tsaya ku gyara. Abu ne wanda an san wannan abun shine gaskiya sai a hito a faɗi, amma sai ka ga mutane sun tashi sun san cewa wannan abun gaskiya ne amma sai su yi ƙoƙarin ɓata shi.
Abu ne wanda wannan abun kowa ya san ƙarya ne, cuta ne, a hito a haɗi, amma mutane sai su yi ƙoƙarin gyara shi. Ina tunanin ku ya je ne? Me yake damu?